Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 24 cikin watan 7 shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin abincin yini da ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka ba mu a yau, muna cin gaba daga kan jawabi na jiya, ya ce idan farfadowa ta zo, kashi na biyu. Idan farfadowa ta zo, kashi na biyu. Inda kuma aka ba mu karatu a yau yana daga Zabura 51 aya 1 zuwa 3. Zabura 51 aya 1 zuwa 3. Karatu na nan kamar haka: Ka yi mini jinkai, ya Allah, sabili da madawwamiyar kaunarka, ka shafe zunubaina saboda jinkai mai girma, ka wanke muguntata tsarai, ka tsarkake ni daga zunubi. Na gane laifina, kullum ina sane da zunubaina. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Inda aka ba mu nasihar yanzu yana inda muka samu karatu, amma Zabura Sura 51 aya 10, Zabura Sura 51 aya 10, nasina nan kamar haka: Ka halitta tsarkakiyar zuciya a cikina, ya Allah, ka sa sabon halin biyayya a cikina. Wato, ya Ubangiji, ka halicci tsarkakiyar zuciya a cikina, ya Allah, ka sa sabon halin biyayya a cikina. Zabura Sura 51 aya 10. Ka halicci tsarkakiyar zuciya a cikina, ya Allah, ka sa sabon halin biyayya a cikina. Bari Ubangiji Allah ya tanka wa wannan addu'a cikin rayuwar kaunatattu a cikin sunan Yesu Kristi. Fassarar sako da Ubangiji ya kawo ta hannun Baba E.A. Adeboye a yau. Kaunataccen Ubangiji, yau ɗin nan ina so kowa ya ɗauki mataki domin a bincika a duba shin kam akwai wani abin da aka yi wanda zai iya sa kaunacece a karasa cikin wutan jahannama? Kaunataccen Ubangiji, yau ranar tuba ne da kuma ranar mayaswa, wato ranar gyara. Wani mutumin Allah ya yi magana, ya ce duk lokacin da aka samu falkawa, wato farfadowa idan ta zo, to kowa da kowa har da masu hidima, wato fastoci, za a ga cewa kowa yana da wani abin da ake tuba gaɓe da shi. To, mu tuna cewa falkawa ko kuma farfadowa ba wai batun ayyukan al'ajibai ba ne, a'a, yana bayyana ne wato ƙaruwa cikin ruhaniya, naƙewa da kuma sabuntawa ta rayuwar tsarkaka. Wato idan falkawa ta zo ta shafi a yanda za a ga cewa an karu cikin ruhaniya, an karu cikin tsarkakewa, ana rayuwa tsarkakiya bisa ga biyayya ga baki ɗaya ga kalman Ubangiji, abin da farfadowa yake kawowa kenan. Kaunataccen Ubangiji, a cikin matakai da akan samu domin a mori farfadowa ko faɗakarwa, shine za a ga cewa mutum da yake neman farfadowa dole a yi na'am cewa an yi zunubi, an yi zunubi. Idan mutum bai yadda wai bai da lafiya ba, ba yanda zai nemi lafiya. Da haka matakin farko shine a yadda cewa an kasa, an faɗa cikin zunubi. Za mu ga Romawa Sura 3 aya 23, Roma Sura 3 aya 23 ya ce, gama ‘yan Adam dukka sun yi zunubi sun kasa kuma ga ɗaukakar Allah. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna mu zuriyan Adamu da Hawawu ne, kuma idan mu zuriyansu ne, da yake su masu zunubi ne, mu ma an haife mu cikin zunubi. Idan muka fahimci wannan muka zo gun Ubangiji, cewa yanda Romawa Sura 3 aya 23 ya faɗa cewa kowa ya zama mai zunubi ne, duk wanda ya fito daga jikin Adamu da Hawawu. To haka za a samu a Ubangiji ya kawo ziyara ya kuma kawo sauyi a cikin rayuwar kaunatattu. Kaunataccen Ubangiji, ƙwazon yin addu'o'i na tuba dole ne ya bayyanu kafin a samu faɗakarwa. Wato ba a baki ba ne, a'a, a zo cikin addu'a ana roƙon Ubangiji gafara inda aka kasa. A cikin inda muka yi karatu a Zabura 51, kaunacece zai kyau idan za a karanta Zabura 51 ga baki ɗaya, a karanta shi ga baki ɗaya. Mun yi karatu cewa shi Dauda ya zo cikin addu'a, ya yi addu'a na tsanani domin ya samu faɗakarwa da kuma mayaswa, bayan ya fahimta cewa ya yi zunubi ga Ubangiji Allah. Kaunataccen Ubangiji, akwai da yawa waɗanda suke kiran kansu Krista, waɗanda suke ce an maye haifuwansu, musamman ma waɗanda suka daɗe suna cikin bi, to sai a ga cewa waɗannan suna kuskure so da yawa, domin suna ga babu wani damuwa, ba abin da za su roki Ubangiji gafara a kai. Za mu ga misalin irin wannan, suna rayuwa kamar Bafarisin nan wanda ya tafi haikalin Ubangiji, ya je yana nuna cewa shi bai da damuwa ba. Za mu ga wannan a cikin Luka Sura 18 aya 10 zuwa 14. Luka Sura 18 aya 10 zuwa 14. Shi Bafarisin nan da ya je haikalin Ubangiji, ya tsaya kai mike, yana gaya wa Allah shi yana azumi sau biyu a mako, yana kaza, yana kaza, shi ba kamar wancan mai harajin ba, a'a, shi mai kaza ne, mai kaza ne. Wato ya ƙi ya kaskantar da kanshi, ya nuna iyawansa, ya nuna karfinsa. Kaunataccen Ubangiji, da yawa a Krista yau muna irin wannan rayuwa, muna nuna cewa muna da iko, mun iya azumi, mun iya addu'a, kome muke yi iyawarmu ne take ba mu iko abin da muke mora. Amma za mu ga cewa mai haraji a cikin Luka Sura 18 10 zuwa 14 nan, shi mai haraji da ya zo aka ce mana ya kasa kusanci bagadin gabaki ɗaya, ya sunkuyar da kanshi, ya kasa ɗaga kai, ya sa hannaye a kirjinsa yana tuba, yana cewa, ya Ubangiji, ban isa in zo gare ka ba, na kasa, na yi zunubi. Amma a ƙarshen ta shi da ya kaskantar da kansa, shi ne Littafi Mai Tsarki ya ce mana ya tafi, wato ya koma baracece, ya samu yantaswa daga gurin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, duk lokacin da aka ga cewa an samu kasawa, an faɗa cikin zunubi, to ya kamata a gudo a zo gun Ubangiji a nemi tagomashinsa. Duk wani girman kai da wani buri a ajiye ta a gefe domin a zo gurin Ubangiji Allah, shi mai gafartawa, domin ya gafarta ma kaunacece ya kuma manta. Littafi Mai Tsarki a littafin Yahaya ta fari Sura 2 aya 1 zuwa 2. Littafin Yahaya ta fari Sura 2 aya 1 zuwa 2, idan muka karanta Za mu ga cewa Yesu Kiristi da kansa ya ce, ‘Ya'yana kanana, ina rubuta muku wannan abu domin kada ku yi zunubi. Umarni, kaunacecce, shine kada a yi zunubi. Amma ya ce, idan aka yi kuskure aka yi zunubi, to lalle muna da wanda shine kaman a madadinmu yake mana a yake gaban Uba, wato Yesu Kiristi mai adalci. To shine yake nema mana gafaran zunubai, shi da kansa ya ba da kansa. Domin me? Domin mu samu gafartawa daga zunubai. Ba mu kaɗai ba, amma dukkan duniya gabaki ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, menene Ubangiji Allah yake gaya mana daga inda muka yi karatu ko kuma daga littafinsa mai sarki? Za mu ga cewa Ubangiji na cewa duk wanda nasa ne, wanda ɗa ne na Ubangiji, to lalle ya kasance ba a cikin zunubi. Za mu ga cewa a cikin Yahaya ta fari Sura 3 aya 8 zuwa 9, Yahaya ta fari Sura 3 8 zuwa 9, ya ce, duk wanda ya yi zunubi shi na Iblis ne, wato duk wanda yake faɗawa a zunubi na Iblis ne. Domin me? Domin tun daga farko wannan hakkin zunubi na Iblis ne. Don haka wanda yake ɗa na Ubangiji Allah, wato Yesu Kiristi, ya bayyanu domin ya hallakar da duka ayyuka wanda na Iblis ne. Haka kuma ya kasance cewa duk wanda aka maye haifuwansa har aka zama na Ubangiji ne, to ba za a kasance masu zunubi ba. Domin me? Domin iri ko kuma ‘ya'ya iri na Ubangiji yana cikin kaunacecce. Haka nan kuma kaunatattun Ubangiji ba za su yi zunubi ba, domin su haifuwan Ubangiji Allah ne. Kaunataccen Ubangiji, amma idan aka yi kuskure aka faɗa cikin zunubi, to lalle ne wanda kaunacece da aka faɗa cikin zunubi a yi hanzari a dawo gurin Ubangiji cikin tawali'u da kaskantar da kai, domin a nemi farfadowa ko faɗakarwa da kuma mayaswa. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda zai zo neman falkawa ko farfadowa, neman gafarar zunubai, wannan sai an zo cikin ban gaskiya ga kalman Ubangiji. Haka nan kuma a ba da gaskiya ga jinin Yesu Kiristi wanda ya zubar domin ya wanke zunubanmu. Kaunataccen Ubangiji, a roki kiyayewa na jinin Yesu Kiristi bisa rayuwa, haka nan kuma a kudura cewa ba za a sake koma zunubi ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci wannan sako da muka ji a yau, ya kuma ziyarce mu da farfadowa domin mu zama masu ƙwazo da ƙaruwa cikin ruhaniya. Amin. Inda aka ja hankalinmu a yau, inda ake mai da hankalinmu ya ce, kowa ya binciki rayuwarsa, wato kaunatattu, kowa ya binciki rayuwarsa, a duba a gani shin akwai wani abin da aka yi wanda ya sha bamban da kalmar Ubangiji, wato wani abin da ya saba wa kalmar Ubangiji. Idan akwai, a furta shi, hakan nan a nemi gafara, kuma Ubangiji Allah zai mayar da mutum daga mai zunubi a koma gurbi na ‘ya'yan Ubangiji. Inda aka ja hankalinmu, kowa ya binciki kansa, idan akwai inda aka yi kuskure ko zunubi, a roki Ubangiji gafara, a kuma yi furci, domin ta haka nan Ubangiji zai mayar da kaunacece daga mai zunubi a zama ‘ya'ya na Ubangiji Allah. Kaunatattun Ubangiji, bari Allah ya ba da ikon wannan. Amin. Karatun bishara cikin shekara, za a karanta Zabura 72, 73 da 74. Zabura 72, 73, 74 shine karatun bishara. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Domin mun samu mun ji kan jawabi idan farfadowa ta zo kashi na biyu. Bari wannan Asabar ya zama na alheri da wadata. Bari wannan ƙarshen mako ya zama mai alheri. Sai gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.